Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 29. A karatu na baya mun tsaya inda duk da ƙoƙarin da Abdin ya yi na bayar da ƙanshin jikinsa ya kuma karɓi ƙanshin jikin mutanen Sarauniya Auriya, hakan bai hana ruwan Zaiba zuwa ba. Tsawon daƙiƙu babu abin da ya faru, sannan mutane suka fara zubewa a ƙasa. Duk wanda ya faɗi baya ƙara yin motsi. Sammai huɗu da ke kan iska suka zubo ƙasa a mace. Abdin ya cije haƙora. Ginin da ke kewaye da shi ya fara yin haske yana ɓacewa. Tsawon daƙiƙu yana tsaye a gurin ba tare da ya iya motsawa ba. A hankali garin gaba ɗaya ya ɓace, babu kowa a gurin sai ruwan Zaiba a kan iska, sai kuma shi da yake tsaye a ƙasa cikin rashin fahimta da kokwanto. Ruwan Zaiba ya juya inda yake suka fuskanci juna. Tsawon lokaci suna tsaye babu wanda ya motsa, kafin ruwan Zaiba ya ce, "Daga wace duniya kake?" Abdin ya haɗe gira. Har yanzu bai ma gama fuskantar fasahar da mutumin ya yi amfani da ita ba, har ma ya samu ya kashe kowa a garin. Saboda haka tambayar kawai ƙara rikita shi ta yi. Nan muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Har duniya nawa ce? Akwai wata duniyar banda wannan da suke ciki? Ganin yanayin fuskarsa, ruwan Zaiba bai ce komai ba, ya juya ya nufi yamma a kan dokinsa. Abdin ya yamutse fuska yana cije haƙora. Mutumin yana nufin bai ma ishe shi kallo ba kenan? Bayan dogon lokaci ya girgiza kai. Tafiyar mutumin alheri ce a wajensa. A halin yanzu Abdin ya tsira. Na farko, mutanen garin da ruwan Zaiba ya kashe sun tafi da ƙanshin jikin Abdin. Na biyu kuma, daga zarar wannan kurkuku ta wuce, idan Abdin yana so, zai iya ƙara kiran garin Sarauniya Auriya tare da mutanen cikinsa su dawo. Abdin ya ƙarasa tsakiyar dajin ya zauna ya tanƙwashe ƙafa ya kuma fara dogon nazari. Zuwan farko sai da ya kusan wata 5 kafin su gano shi. Saboda ya yi maganin matsalar sai ya shirya fafatawa da ruwan Zaiba a zagayen da zai zo. To amma a ƙarshe bai yi nasara ba. Ƙarfin mutumin ya wuce yadda yake tunani. A ƙasa da wata guda ya mutu. Zuwa na uku ya yi shiri ya ba wa mutanen Sarauniya Auriya ƙanshin jikinsa. Sai dai kwana 9 kacal aka ɗauka kafin ruwan Zaiba ya gano su. Sai dai kuma ruwan Zaiba bai kashe shi ba, saboda dai babu ƙanshin mutanen da suka mutu a jikinsa. To amma kuma Abdin baya samun izza sai da garinsa. Me zai yi kenan a yanzu? Kwana 3 yana zaune a gurin kafin ya yanke shawara. A wancan kurkukun da ya shiga gari ya nemo abubuwa, ya gano abubuwa da dama. A yanzu ma abin da zai yi kenan. Amma a yanzu maimakon garin Nanila, babban garin Biyakis zai tafi. Idan yana cibiyar daular, zai fi samun cikakken bayani akan duk abubuwan da suke faruwa. Sai dai daga inda yake zuwa babban birnin Biyakis tafiya ce mai yawan gaske. Idan mutum bai yi amfani da izza ba, to fa tabbas tafiya ce wadda za ta ɗauke shi wata da watanni, banda kuma hatsarin aljanun dabbobi da ke kan hanya. Abdin yana buƙatar taimako idan dai har yana so ya isa babban birnin a kan lokacin da zai ga abubuwan da za su faru da idanunsa. Ya zaro alƙalami da tawada. A kan ƙirjinsa ya zana hatimi mai kama da na garin Ab. Bayan ɗan lokaci jikinsa ya fara haske. Daga cikin ƙirjin nasa dunƙulen haske ya fito. Hasken ya juye zuwa kan mutum saurayi. Abdin ya tashi tsaye sannan ya rusuna cikin gaisuwa. Barka da zuwa, ɗan uwa Yunusu. Kan da aka kira da ɗan uwa Yunusu bai buɗe ido ba, kuma babu alamun ya ma ji abin da Abdin ya faɗa. Abdin ya dariya mai ɗaci ya ce, "Na san kwana 2 ban kawo maka ziyara mun gaisa ba. Amma dama na gaya maka hakan za ta iya faruwa a lokaci na ƙarshe da muka gana. Yanayin abubuwan da suke faruwa ne suka hana ni."
Har yanzu kan bai motsa ba duk da abin da Abdin ya faɗa. Abdin ya cije haƙura. Ɗan uwa Yunusu sunan kakansa aka saka masa. Makarantar Izza ɗaya suka yi, sannan kuma kakansu ɗaya. Asali Abdin da Yunusu su ne suka fara samar da fasahar kiran gari. To amma daga ƙarshe malaman makarantar Izzar da suka taso suka tabbatarwa da iyayensu cewa fa fasahohin guda biyu da yaran suke amfani da su ɓangarori biyu ne na fasaha ɗaya. A taƙaice, ɗaya daga cikin yaransa ya haƙura da fasahar ya bar wa ɗayan. ‘Yar uwar Abdin mai suna Rahana Samu ita ce ta zauna da iyayen Yunusu suka yanke shawara akan abin da ya kamata su yi. Aka haɗa yaran biyu gasa a tsakaninsu suka fafata. A ƙarshe Abdin shi ne ya yi nasara ya kuma mallake fasahar, lamarin da ya sa har yanzu yake amfani da ita. Sai dai bayan an ƙwace fasahar, Yunusu ya shiga cikin wani mawuyacin hali. Ba jimawa saurayin wanda suke shekaru ɗaya da Abdin ya kashe kansa saboda baƙin ciki. Saboda kada a cutar da lafiyar Yunusu, shi ne ya sa ba a cire gaba ɗayan ginshiƙin fasahar daga cikin jininsa da tsarin ruhinsa ba. Aka ɗan ciri wani ɓangare na fasahar wanda zai ba wa Abdin dama ya ƙware a kai. To amma hakan bai hana Yunusu kashe kansa ba a ƙarshe. Abdin yana ganin asara ne ya bar Yunusu ya ruɓe a cikin kabari a banza. Saboda haka da tsakar dare ba tare da kowa ya sani ba, ya salallaɓa ya haƙe kabarin ya kuma zaro saurayin ya zuƙo ragowar fasahar da ke jikinsa, sannan kuma ya adana ruhinsa. To amma tunda ba a zuƙi fasahar ba sanda yana da rai, dole Abdin yana buƙatar wani sashi na jikin Yunusu kafin ya iya sarrafa cikakkiyar fasahar yadda yake so. Ta haka ya ƙare da mallakar kan ɗan uwansa da kuma wannan kan da ke gabansa. Yunusu, idan ba za ka taimaki ɗan uwanka ba shi kenan. Abdin ya ja dogon numfashi kamar ya haƙura. A lokacin Yunusu ya buɗe ido, kai ne kurum babu gangar jiki, to amma kuma yanayin buɗe idon ya yi kama sosai da na mutane masu rai. Na yi maka alƙawarin ni ne zan kashe ka, in ji kan. Murya sassanya kamar ta mutane, to amma kuma kalaman da take faɗa ya sa Abdin ya ji tsigar jikinsa ta tashi. Na ji idan ka samu dama za ka iya kashe ni, amma yanzu tunda iyakacin kai ne kai babu gangar jiki, ina ganin zai fi kyau ka haƙura. Kan ya yi murmushi mai taushi, babu alamun ya damu da abin da Abdin ya faɗa ko kaɗan. Me kake so? Aron ruhi, in ji Abdin. Kan ya ɓata rai. Ba ka da amfani. Duk tsawon shekarun nan har yanzu kana neman aron ruhi. Da ni ne da tuni na mallake duniya. Ka mutu kawai ka bani waje. Abdin ya ja numfashi ya ce, ruhinka yana ɗauke da ragowar fasahata. Na san duk sanda na yi amfani da shi ruhinka yana yin rauni. Kuma idan na ci gaba da amfani da kai za ka bushe kamar mashi. To amma ina buƙatar ka yanzu. Da fatan ɗan uwa Yunusu zai fahimta. Kan ya ɓata rai. Bayan ɗan lokaci suna kallon kallo, hoton gari na haske ya bayyana tsakaninsu. A cikin garin akwai mutane suna yawo a kan tituna suna harkokinsu. Farin haske ya fito daga cikin kan Yunusu, sannan wani ya fito daga cikin jikin Abdin. Hasken biyu ya haɗu sannan ya shige cikin ƙaramin garin. Bayan kimanin daƙiƙa 10, jan haske mai kama da ɗigon jini ya fito daga cikin garin ya shige ƙirjin Abdin. Garin ya yi duhu kafin ya ɓace. Kada ka ƙara kirana, idan ba haka ba zan canza shawara na kashe ka yanzu. Da wannan kan ya juya zuwa haske ya kuma koma cikin ƙirjin Abdin.
Abdin bai damu da abubuwan da ke faruwa a gabansa ba. Jikinsa tuni ya fara ɗaukar zafi. Dukan wani saƙo da loko na jikinsa ya fara rawa. Izza ta shiga cikin tsokarsa tana kuma neman canja shi. Idanunsa da bakinsa suka fara fitar da baƙin haske. Tsawon minti guda kafin Abdin ya dawo daidai. Jikinsa ya daina rawa sannan hasken ya ɗauke. Wani murmushi ya zo kan fuskarsa. Ya kwana biyu rabon da ya ji ƙarfi irin wannan. Duk da cewa na ɗan lokaci ne, ruhin kuma na aro ne, daga baya jikinsa zai koma daidai. Amma yana farin cikin wannan canji. Matsalar kawai ita ce mutanen garin da ya zuƙe wa izza a yanzu ya ƙara wa kansa sun rasa izzarsu kenan har abada. Ko da kuwa ya kira garin da suke ciki a nan gaba, wannan mutane ba za su dawo da izzarsu ba. Sannan kuma ruhin Yunusu wanda ya ba shi damar yin hakan zai rage ƙarfi har abada. Idan kuma ya ci gaba da amfani da shi, watan wata rana zai nemi ruhin ya rasa. Ya ɗan zauna a gurin ya tanƙwashe ƙafa, ya fara kewaye izzar da ke cikin jikinsa. Bayan ɗan lokaci ya gyaɗa kai cikin amincewa, ya tashi sama ya luluka can cikin gajimare, ya kalli gabas da yamma, sannan ya ɗauki ɓangare ɗaya ya fara tafiya a sararin samaniya. Jin kansa a sama yana yawo kan iska, ya ƙara jin nutsuwa ta zo masa. Ya kwana ya wuni yana tafiya. A rana ta biyu ya ƙarasa babban birnin Biyakis. A daidai wannan lokaci, a can nahiyar farko daga ɓangaren kudu, a kan tsauni mafi tsayi da ke makarantar Jude Hauzan, wani malami ne yake tafe yana sauri-sauri gudu-gudu. Duk wanda ya haɗu da malamin sai ka ga ya zube a ƙasa ya yi gaisuwa. Shi kuwa malamin baya tsayawa ya kalli wajen da suke, wataƙila saboda sauri da yake yi, wataƙila kuma saboda isa. Ba jimawa wannan malami ya ƙaraso ƙofar wani babban gida. Ya zube a ƙasa ya yi gaisuwa. Shehu Yunus, ɗalibi Umaru yana miƙo gaisuwa. Mutumin da ke kiran kansa da ɗalibi Umaru malami ne babba a dukkan sashen kudu. To amma a gaban Shehu Yunus shi ma ɗalibi ne ɗan ƙarami. Daga cikin gidan aka ɗan yi gyaran murya alamun an ba shi izini ya ci gaba da magana. Shehu, tawagar da muka tura sun tabbatar mana da cewa mutane daga Stadium sun nufi yamma. A halin yanzu suna cikin wata ƙaramar nahiya da ke da dauloli masu mataki na ɗaya. Barahan shi ne ke jagorantar tawagar. Me ya kamata mu yi? Wata murya mai taushi ta taso daga cikin gidan tana cewa, Barahan. Muryar ta ɗan yi shiru kafin ta ja numfashi ta ce, a wancan karan bai iya kashe shi ba. Me yasa kake tunanin zai iya kashe shi a yanzu? Shin kuna so dole sai na fita da kaina kenan? Jikin ɗalibi Umaru ya fara rawa. Shehu, idan ka ba da izini zan fita da kaina na kawo kansa. Ina rantsuwa da sunan Shehu ba zan dawo ba sai na cika umarnina. Idan ka tafi, waye zai kula da Stadium? Muryar ta ɗan ja numfashi. Ka tura deba guda 50 zuwa duk wata daula mai mataki na biyar. Da kai da ɗalibi Usanyu ku jagorance su. Stadium ba su da ƙarfin kare su a yanzu. An gama, Shehu Yunus. Ɗalibin ya miƙe zai tafi, Shehun ya tsayar da shi. Ku ba su zaɓi idan sun zo gargara. Za su karɓe ni a matsayin babban sarki guda ɗaya tak, ko kuma za su mutu a kan ɓata. Ku tabbatar sun fuskanci waye yake da iko tsakaninmu da Stadium.
Ɗalibi Umar ya amsa cikin biyayya, sannan ya juya ya tafi. Da a ce sauran mutane sun san cewa wannan mutum mai suna Ɗalibi Umaru ya haura matakin deba ya shiga matakin gaskiya, da sai sun yi aman jini saboda firgici. A ce mutum kamar sa yana zubewa a ƙasa. Shin waye wannan Shehu Yunus da har yake da ikon juya manya na gaban deba? A cikin gidan, Shehu Yunus yana zaune a kan tsohuwar tabarma ya tanƙwashe ƙafa kamar yana tsohon lazimi. A gabansa kan wata mace ce. Za ka iya cewa da a ce har yanzu mai wannan kan tana da rai, da za su iya yin shekaru ɗaya da wannan shehu. Duk da yake cewa akwai fikira da nutsuwa a cikin idanun wannan shehu wanda babu a cikin idanun budurwa. Rahana Samu. Shehu Yunus ya kira sunan budurwa. Yunusa Hamu, inda budurwa tana kallonsa. Ko kaɗan babu alamun firgici ko kuma haushi a tattare da ita. Kai ka ce wannan wata tattaunawa ce ta mutunci. Shehun ya ja numfashi. A yanzu ya kai wani matsayi a rayuwarsa da kuma fannin tafiyar izza wanda abubuwa kaɗan ne suke jan hankalinsa, balle ma su kai ga ɓata masa rai. To amma kan wannan budurwa da ke gabansa yana daga cikin kaɗan ɗin. A lokacin da zan riƙe wannan duniya a tafin hannuna, a lokacin ba za ki samu damar yin magana ba. Kamar yadda na yi alƙawari, rayuwarki za ta zo ƙarshe ne kaɗai sanda kika shaida na mallaki wannan duniya. Kan budurwar ya ja dogon numfashi ya ce, idan kuwa haka ne, to ba lallai na mutu ba. Zan yi baƙin ciki idan ka ci gaba da ajiye ni a haka. Me zai hana ba za ka ƙarasa kashe ni ba? Wataƙila na yi maka addu'ar alheri idan na mutu. Fuskar shehun ta yi duhu a nan take. Bayan ɗan lokaci ya ɗan yi yaƙi ya ce, na manta ban gaya miki ba. Har yanzu ƙaninki bai kai matakin sammai ba. Lokaci na ƙarshe da na ji labarinsa ya doshi yamma. Shehun ya girgiza kai. Ɗan adam mutum ne mai yawan laifi. Hatta ki wannan mace mai yawan izza ba ki kai ga tsarkake kanki ba. A ƙarshe, duk da ke uwata ce, babu yadda zan yi. Wuta da lokaci su ne kaɗai za su wanke son zuciyarki. Ya ƙara girgiza kai, kai ka ce yana jimamin abin ne. Bayan ɗan lokaci ya hura wa kan budurwar iska. A take kan ya kama da baƙar wuta. Ihu da kururuwar wannan budurwa suka fara tashi suna cika iska. Akwai masu shara a gaban gida. Wannan masu shara mace ne da namiji guda ɗaya. Suka kalli juna suka sunkuyi da kai ba tare da sun ce komai ba, suka yi sauri suka ci gaba da shara. A kullum suna jiyo kuka da ihu na wannan mace sau uku, ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya kuma da daddare. To a can daular yamma kuma, a cikin daular Biyakis, a cikin wani ƙaramin gida, wasu mutane ne guda biyu a zaune a cikin wani ɗaki. Ɗaya babban mace ce sanye da doguwar riga da aka yi wa ado da gashin jajayen aljanu. Ɗaya kuma namiji ne sanye da rigar fata, fuskarsa a rufe take da yadi ruwan zaiba. Macen za ta kai shekaru 35 zuwa 40 a fuska. To amma akwai alamun ilimi da ƙwarewa a cikin idanun matar wanda suke nuna tabbas wannan mace tsohuwa ce. A yayin da namijin yake kishingiɗe yana hutawa, matar karanta wasu takardu take yi da fuska cike da fushi. Sojoji 11,000, amma a ce ba a ga sanda aka kashe su ba.
Tana huci ta kalla inda Ruwan Zaiba yake. A cikin kallon nata babu fushi a ciki, alamun ba shi take yi wa faɗan ba. Ruwan Zaiba bai ba ta amsa ba, ko tari bai yi ba, balle ma ta gane ya ji abin da take cewa. A nan za mu dasa a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci. Mu haɗu a karatu na gaba. Bisalam.